Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nusi Love ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Safna ta miƙe tana miƙa haɗi da salati, ta ce bari na je na watsa ruwa sai na je gun Hajjaju mu rakashi. Hajiya Aisha ta ce kun fi kusa, ita ma ɗazun nan ta bar nan. Safna tana taka stairs da sauri ta ce ai ko na san tana jira na mu yi hira. Nan ta wuce ɗakinta ita ma. Saratu kam a ɗarare ta wuce part ɗin Sagir, ta san a wannan lokacin yana makaranta, duk da zuwa yanzu bayan la'asar ne. Cikin sanda ta shiga ɗakin tana waige. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Sauke ajiyar zuciya ta da ta ga babu kowa a falon. Tsayawa ta yi tana ƙarewa tsaruwar falon kallo. Ranta fari tas, tana jin wani nishaɗi a ranta. Duk faɗin gidan nan babu inda take jin daɗin zuwansa da kasancewa cikin farin ciki sama da part ɗin ɗanta Sagir. Shi yasa ko ba zai gaya mata mai daɗi ba, za ta zo ta ga yadda ɗanta ke rayuwa cikin daula da jin daɗi. Har hango kanta take sun mallaki dukiyar Alhaji Abdullahi, yayin da ta zamo ita ce tamkar Hajiya Aisha mai mulkar gidan da nuna isa a kan komai. Takan ji takaici idan ta ga tana musu aiki, sai dai ta ƙudurta a ranta. Sai dai ta ƙudurta a ranta na lokaci ne, saboda da zarar ta shafe ta a bayan ƙasa ita da dukkan ahalin gaba ɗaya, to daga ranar ta zama mai cikakken iko. Wani ƙayataccen murmushi ne ya ƙwace mata da ta hangi hoton Sagir. An manna shi jikin bango cikin shiga ta alfarma. A fili ta ce, yanzu da wannan shegen muskilin yaron ne a wannan daular ko? Tana nufin Dr. Umar. Yanda yake da tsinannen isar nan a ce shi ne a wajen nan, ai da an ga yadda ake mulki. Ta ɗan ja tsaki, haka na so yaro na Sagir ka yi, amma ka tsaya shiririta. Babu mai yabonka sai faɗar abinka, sai faɗan aibinka, musamman ma waccan tsohuwar. Wato Hajjaju. Tunowa da abin da ta aikata ga Malam Sale ya sa ta yi saurin aje kayan abincin. Cikin sauri ta fito har tana haɗa hanya, kafin wani lokaci har ta isa ɗakin da take zama. Jawo jakarta ta yi ta duba maganin da boka ya ba su, yana nan a ajiye kamar yadda yake. Zuƙe jakar ta yi ta rataya ta. Tabbas dole ta binne layar nan da wuri kafin a samu matsala. A gurguje ta je ta yi wa Hajiya Aisha sallama, sannan ta bar gidan gaba ɗaya. Ko da Saratu ta je unguwarsu lokacin yamma ce, akwai masu zaman ƙofar gida. Tana isowa za ta shiga gidan, Malam Shamsu ya taso yana faɗin, Saratu, ya abin da ya faru kuma? Ya magana cikin sigar jimami. Saratu ji ta yi ƙirjinta ya buga sosai. Ko dai mutuwar Malam Sale ya yi da gaske? Amma saboda kada ta ba da ƙofar da za a zarge ta, ta yi fuska haɗi da zaro ido irin bata san me ya faru ɗin nan ba, ta ce, me kake cewa Malam Shamsu? Wani abu ya faru ne? Ta yi maganar a jere. Malam Shamsu ya dafa kai, Allahu Akbar, ashe ba kya nan ko? Malam Sale ya zame jikin ƙarfen gado, jini ya dinga malala kamar an ɓalla kogi. Abin dai babu daɗin ji don suna asibiti tun safe har yanzu shiru. Sauke ajiyar zuciya Saratu ta yi a ɓoye, amma a fili kuma cewa ta yi, yau na shiga uku ni Saratu. Ta faɗa tana ɗaura hannu a kai. Malam Shamsu ya ce sai haƙuri, tsautsayi ne. Da sauri Saratu ta ce bari na aje kayana na tafi asibitin. Nan ta bar shi tsaye ta wuce gida da sauri, tana shiga gidan kuwa ta ja tsaki, aikin banza. Yau ni da ya mutu ma da zan fi kowa murna da hakan. Don har yanzu bai tsira daga gare ni ba, sai na toshe bakinsa. Tunda niyyarsa tana nan, dole yana samun dama sai ya tona min asiri, ni kuwa abin da ba zan lamunta ba kenan sam. A gurguje ta samo fatanya da Malam Sale ya saƙale jikin rumfarsu da ke gidan, dama bai wani wadatu da siminti ba saboda farfashewa da ya sai ya ba wa Saratu damar cika burinta. Cikin ƙarfi ta dinga sare ƙofar ɗakin nasa, a gurguje ta yi rami mai ɗan zurfi kafin ta fiddo layar jakarta ta binne a ciki. Tana mai da fatanyar kenan aka shigo gidan. A tsorace ta waiga, ganin Sahabatu ce ya sa ta saki ranta. Saratu ta ce, yau kin dawo da wuri, ki ce kasuwa ta yi kyau. Sahabatu na ajiye kula ta ce, ai Umma na gaya miki ni ma na waye zuwa yanzu.
Na daina kwanton abinci. Saratu ta washe baki ba tare da ta yi wa kalmar fashin baƙi ba ta ce, shi ya sa nake ji da ke ‘yata, maza shiga ki wanka ki huta, ga abinci can na taho miki da shi. Sahabatu ta ce, yauwa Umma, mai abincin ‘yan gayu. Saratu ta ce, ai na sha faɗa miki wata rana sai dai ki bayar in dai irin abincin nan ne. Sahabatu ta ce, to Umma, kullum maganar kenan. Yaushe wataran ɗin nan za ta zo ne? Umma ta ce, ba ki yarda da ni ba ne? Sahabatu ta yi ‘yar dariya ta ce, to yana ina? To ya na iya? Na yarda zan ce. Ta yi magana tana wucewa banɗaki, kwafa Saratu ta yi ta bi ta da harara. Wayarta da ta kunna ta ji tana ƙara, da sauri ta ɗauko ta cikin jaka. Ɗagawa ta yi tana faɗin alo. Shiru aka yi ba a ce komai ba. Can ta sake faɗin, waye ke magana? Ɗayan ɓangaren Umar ne da ya zuba wa Abba da ke kwance ido cikin tausayawa. Ba wai bai da abin faɗa ba ne, kawai yana tunanin wace amsar za a ba shi ne. Can dai ya daure ya ce, Umma. Daidai lokacin Saratu na shirin yanke layin kenan ta ji muryarsa ta daki dodon kunnenta. Wani ƙululun takaici ne ya mamaye ta. Ita fa ba komai yake ƙara wa Saratun takaici ba, sai yadda ta ga Umar ɗin yana abu kamar na asalin mahaifinsa Alhaji Abdullahi. Muryarsu iri ɗaya, tafiyarsu iri ɗaya, cikar zarra da mazantaka iri ɗaya. Bambancinsu shi ne wancan ya manyanta, shi kuma wannan matashi. Yanzun ma ji ta yi kamar Alhajin ke magana. A harzuƙe ta ce, saboda ɗebewar albarka da rashin ganin girmana, da rashin ganin girman na gaba, dama kai ne don wulaƙanci ina ta magana ka min shiru. Ta yi maganar zuciyarta na zafi, har cikin ranta take jifansa da mugayen kalamai. Tana fata su tabbata a kansa don ya ɗaiɗaice ya lalace. A ganinta ko ba ita ta haife shi ba, ai ta shayar da shi, ko saboda wannan bakinta zai kama shi. Rintse idonsa ya yi cikin zafin rai da raɗaɗin zuciya, duk da ba yau farau ba. Amma ya rasa me yasa kullum yake jin ɗacin maganganun da mahaifiyarsa ke jifansa da shi. Shi dai ba yabon kai ba, amma ya san tabbas za a iya jera shi cikin ‘ya'yan da suke yi wa iyayensu biyayya bilhaƙƙi da gaskiya. To shi bai san me zai yi wa mahaifiyarsa ta so shi ba, ko da na yini ɗaya ne. Katse tunanin nasa ya yi da sauri ya ce, Allah ya huci zuciyarki Umma. Dama zan gaya miki idan kin dawo gida ne, Abba bai da lafiya, tun safe yana asibiti. Idan babu takura nake roƙon ko za ki samu damar leƙo shi. Har za ta jefe shi da wata kalmar ta tuna maganin da boka ya ba ta. Tabbas wannan ce damar ta da za ta yi amfani da ita wajen sihirin da aka yi wa malam. A take ta ce, me ya same shi kuma a ina kuke? Ta yi maganar cikin kulawa. Zaro wayarsa ya yi ya duba, anya da Umma yake waya? Don bai zaci kalaman da za su biyo baya ba kenan. Da sauri ya mayar jikin kunnensa ya ce, zamewa ya yi ya bugi da ƙarfen gado. Amma yanzu alhamdulillah, muna asibitin Aminu Kano. Ya faɗa da sauri. Ɗan tsaki ƙasa-ƙasa Saratu ta yi, can ta ce, to ga ni nan zuwa. Dr. Umar ya ce, a iso lafiya. Ya yi maganar yana katse layin da sauri kada ya yi wani kuskuren ta fasa zuwa. A rayuwarsa idan ka cire son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wanda yake so sama da iyayensa. Yana matuƙar ji da su duk da yanda suke ganin su yake ganin su tamkar sarakuna a idon shi. Mutum ne da ya san mutuncin ahali. Daga su sai abokinsa Sadiq, abotarsu ta daban ce. A ɓangaren 'yan mata kuwa bai taɓa son wata 'ya mace ba har yau bai ci karo da wacce ta dace da rayuwarsa ba. Duk da shi ɗin Allah ya yo sa cikin jerin mazajen da suke da ƙarfin sha'awa, amma yana dannewa ƙwarai da gaske, yana shan magani da yawaita azumin nafila don samun sassauci, kuma alhamdulillah yana ganin waraka tunda ba kasafai abin yake kai shi maƙura ba. Ko da Amira ta nausa cikin school ɗin, sannu a hankali ta fara karanta department kala-kala har ta kai ga department ɗinsu. Welcome to Biological Science Department. Ta ga an rubuta. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana ƙara kusanta jikin department ɗin. Duba fayil ɗinta ta yi, nan ta zaro nata ta nufi HOD office. Ga mutane nan da yawa a layi, kowa jira yake ya shiga. Haka Amira ita ma ta shiga layin don jira. Bayan wasu mintuna ta samu damar shiga ofis ɗin. Nan aka ba ta wasu form ta cike, sannan ya ba ta wani form ɗin daban, wato course form, wanda za ta cike shi kowane malami ya mata signing. Barinta ofis ya sa ta nufi department gefenta. Don a nan ta ga na 'yan education, har ofis ɗin HOD ta je. Ta zube masa fayil ɗin su Anty Shafa.
Mutumin ya ɗago ya ce, "Which one is yours?" Amira ta nuna masa na hannunta. Da mamaki ya ce, "To wannan biyun na su waye?" Amira ta ce, "Na yayyuna ne." Rai a ɓace ya ce, "Su yayin naki kutare ne da za ki zo musu registration? Ke kina da hankali ma kuwa, kin san me ake kira da university? Ba fa secondary ba ne fa." A tsorace ta ce, "I'm sorry sir, zan gaya musu." Ya ja tsaki haɗi da wurgi da fayil ɗinsu ya ce idan ba su shirya yin karatun ba kada su ƙara aiko ki, don za a soke sunansu cikin wanda suka samu admission. Ya faɗa cikin tsawa, jiki na rawa Amira ta tattare fayil ɗin tana ba shi haƙuri kafin cikin azama ta bar ofis ɗin da sauri. Professor Adam kenan, HOD na department ɗin Education Biology. Mutumin ya tsani malalacin yaro, shi yasa da ya fahimci turowa yaran suka yi musu. Turowa suka yi a musu ya mata barazana don idan karatu suka zo su yi da kansu ba da gumin wani ba. Amira na fita ta sauke ajiyar zuciya, hamdala take a ranta, a fili ta ce, "Tab, Allah ya taimake ni, da yanzu ni ma ina ciki." Ta yi magana tana tuno lokacin da za su cike course. Amira ta so yin chemistry, Anty Shafa da Anty Jamila suka ce bata isa ba. Dole abin da za su yi za ta yi, sun yi hakan ne saboda assignment ko test da exam. Dan Amira masha Allah akwai ƙoƙari, ita ce ke musu assignment lokacin suna secondary. Ko test ake suna maƙale da ita, haka ma exam. Ba don haka ba, ba wani abu ba su isa su ci ba, shi yasa suka ce ba za su raba hanya ba. Ita kuma Amira ganin haka ta yi amfani da iliminta. Ta ce musu education ya cika, sai dai ta sa BSc Biology. Suka ce i, sun ji, tunda dai biology ne a je a hakan. Amira ita ma ta yarda da hakan, suka cike course ɗin nasu. Murmushi ta yi ta kalli fayil ɗinta ta ce, "Aƙalla dai na fara cike wasu form ɗinsu. Wasu form ɗin su kuma suna can suna cike idonsu da kallon zafafan maza." Dr. Umar tsaye bakin ƙofa yake bin mahaifiyar tasa da ido, da gaske ita ce ta zo ɗin har da kula a hannunta da leda. Dr. Umar ya bata waje cikin murna saboda yau ya ga 'yar fuska, ya ce, "Sannu da zuwa, Umma." Umma da take ta danne takaicinta ta ce, "Yauwa, ya mai jikin?" Da sauƙi alhamdulillah. Ai Umma, ba jimawa zai tashi insha Allahu, zuwa safe zai iya farkawa ko cikin dare. Ya magana cikin zumuɗi saboda yau ya ga Umma ita ce take damuwa akan ciwon Abba. Saratu ta yi yaƙe ta ce, "Haka ake so ai. Kai yanzu ka koma gida tunda magariba ta gabato, sai ni na kwana a nan." Umar ya ce, "Ai Umma, ba sai kin wahala ba, zan kwana a nan." Saratu ta ce, "Haba Umaru, tun safe kake asibiti fa. Ka je gida ka huta, akwai abinci sai ka ci, idan ya so da safen ka zo ka gan shi." Binta da kallon mamaki Umar ya yaushe kuma Umma ta fara damuwa da lamarinsa har da cewa ya huta. Oh duniya juyi juyi. Ko baka ji ba ne? Saratu ta katse masa tunanin da sauri don ta san Umar ba dai shegen wayo ba. Zai iya dasa ayar tambaya akan wannan kulawar munafurcin da take. Abin da ba ta so kenan, kada ya gano ko akwai abu a ƙasa. Ta fi so a sakankance da ita. Da sauri ya ce, "A'a, shi kenan Umma, zan tafi." Ya yi magana yana tashi, a nan ya isa gaban gadon Abba, shafa fuskar sa ya sannan ya yi masa sallama ya tafi. Fitowarsa harabar hospital ɗin ya ga ashe gari ya haɗa hadiri sosai don har an fara iska. Furzar da iskar bakinsa yana jin daɗin sassanyar iskar da take kaɗawa. Tunani ne ya faɗo masa a rai, don haka ya yi saurin fita titi don tare napep kar ruwa ya tare shi. Ai kuwa kafin ya samu napep ɗin har ruwa ya zuge da ƙarfin gaske, nan aka fara kwarara ruwa. Haka da Umar ya kama hanyar gefen titin cikin ruwan yana tafiya da ɗan gudu-gudu kamar yana jogging, yana son ruwa sosai, yana ƙaunar wasan ruwa, tun yana yaro yake shiga ruwa idan ana yi. Har kawo girmansa ruwan sama na burge shi. Matsalar da ruwan ke sa shi shine matuƙar aka ce an yi ruwa to babu zaman lafiya a tare da shi. Faɗawa yake cikin wani tsananin yanayi wacce sam baya barinsa ya yi bacci. Kasa ci gaba da gudun ya yi saboda tsananin yanayin da yake ciki. A hankali ya fara takawa yana ɗan cije lips ɗinsa a hankali cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Idonsa ne ya fara canza kala daga yanayin fari zuwa ja saboda abin da yake ji. Sannan a hankali ya fara waigen gefensa saboda ya ji an fara tsagaita ruwan da ake.
Cikin ikon Allah kuwa ya hango wani mai napep ya sharo hanya cikin ruwan shi ma. Da sauri ya ɗaga masa hannu yana fatan a ce ya tsaya. Mai napep ɗin kamar ba zai tsaya ba sai ya yi tunanin ƙila na kan hanya ne. Tunda gida ya nufa shi ya sa ya tsaya ya ji ta bakinsa. Da ƙyar ya taka gaban napep ɗin yana cije lips, a hankali mai napep ya ce, "Ina zuwa, malam?" Dr. Umar ya buɗe baki a cikin yanayi na kasala ya ce, "Gyaɗi-gyaɗi, wajen Women Center." Mai napep ya ce, Allah ya taimake ka, ni ma wajen na nufa, shigo mu je." Dr. Umar bai ce komai ba sai kama napep ɗin da ya yi ya hau, yana shiga kuwa ya matse cinyoyinsa haɗi da takurewa waje ɗaya. Mai napep ɗin ya kalle shi ta madubi, a ransa ya ce ƙila bai da lafiya. Don haka ya waigo ya ce, "Sannu ka ji?" Ya faɗa yana tada mashin ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.